Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin shirin kimiyya da fasaha da yake zuwa muku daga nan tashar Tambarin Hausa TV. Kamar yadda kuka sani, shirin kimiyya da fasaha shiri ne da yake gayyato muku masana ta fanni daban-daban inda suke ilmantar da masu kallo akan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Kamar yadda al'adar shirin take, a zango na farko mukan zo muku da ɗan tsokaci akan abin da ake yayi a duniyar fasaha, daga bisani kuma sai mu gabatar muku da baƙonmu na mako. Ku biyo ni don ku ga yadda shirin namu zai kasance.
Shin ko kun san fasahar GPS ta samo asali ne a shekarar 1975 kuma ta fara gama duniya ne daga shekarar 1995, lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka rungume ta don sauya alƙiblar rayuwa? Kalmar GPS na nufin Global Positioning System. Fasaha ce da ke tattaro bayanai ta hanyar tauraron ɗan adam da aka cilla cikin sararin samaniya don ganowa da tantance bigiran abubuwa da ke duniya. Amurka ce ta samar da wannan fasaha, kuma hukumar sojin saman ƙasar ce ke kula da haɓaka fasahar don cin gajiyarta. Ta amfani da wannan fasaha ce aka gina manhajojin gano bigire a wayoyin salula, wato geolocation apps, da manhajar taswirar duniya, wato map apps. Bayan haka, zuwa ƙarshen bara akwai taurarin ɗan adam guda 77 da wannan fasaha ta GPS ke amfani da su wajen karɓar bayanai da sarrafa su. Kuma a duk shekara an ƙiyasta cewa gwamnatin Amurka kan kashe dala miliyan 750 wajen kula da wannan fasaha ta tauraron ɗan adam da ke cilla mata bayanai.
Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin zango na biyu na shirin namu na kimiyya da fasaha na wannan mako. A wannan mako dai mun ɗauko maudu'in UI da UX design, wanda muke tare da masaniyar kimiyya da fasaha kuma ta yi suna a wannan fage na UI da UX. A ga ta nan Halima, barka da zuwa wannan fili namu na kimiyya da fasaha.
Barkan ki dai.
Halima, me ake nufi da UI da kuma UX design a Hausance da kuma ilmance, ba iya Hausar ba har da ilmance?
To shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Halima Sani Lawan Indabawa. Tam abinda wannan UI ɗin yake nufi a Hausance shine zamu ce kamar jagwalgwalo. Shi kuma UX ɗin yana nufin ki fitar da abu ya zama a zahirance. So aikin shi wannan UI UX ɗin shine UI yana nufin user interface. Shi kuma UX yana nufin user experience. Aikin shi shine a duk lokacin da kamfani suka kawo wata fasaha ko kuma team haka, shi wannan UI ɗin shine zai fitar da shi, zai yi wannan fasahar da suka kawo, zai yi sketching ɗinta, irin ya ɗan zana ta yawa, ɗan jagwalgwalanta haka.
Ya fitar da shi, eh. To kin ce jagwalgwalo, me kike nufi da jagwalgwalo?
Jagwalgwalan zai yana nufin kamar irin ki ɗan yi zane haka na wannan fasahar da suka kawo. Yanda in kika fitar da shi, su programmers ɗin da za a kaiwa to za su fahimci abin da kike faɗa. Shi wannan UI UX ɗin, wannan fasahar da wannan kamfanonuwan za su kawo zai iya kasancewa a ɓangaren wannan ne, website ko kuma software ko kuma application. To a lokacin
Manhajoji, kin san a tashar Tambarin Hausa ke sai kina gida fassara mana da Hausa.
To shikenan, manhajoji. To a lokacin da suka kawo wannan, to kai kuma idan ka fitar da wannan ɗan jagwalgwalan da na gaya miki, to sai ka ɗauke shi, sai ka sa shi a kwamfuta, sai ka fitar da wannan ko app ne ko kuma abin software da zaki, sai ka fitar da shi peji bayan peji. Saboda shi wannan UI UX ɗin shi yake ɗauke kaso 80 na cikin aikin da ake yi. Shi yake taimakawa 'yan front end developers da kuma back end developers. Su wa'annan front end developers ɗin su ne wa'anda duk wani abu da kike iya ganin shi a website, to su suke kula da wannan ɓangaren. Shi kuma back end developers su ne duk wani abu da yake na bayan fage, irin su data storage, ɓangaren su security, yawwa, to shi kuma shi yake kula da wannan ɓangaren.
Ajiye bayanai, da tsaro.
Yanzu akwai wani ɗan ƙaramin kamfani haka namu wanda irin mun ɗan fara shi ne.
Naku ne wanda kuka samar?
Yawwa, eh, mun ɗan fara shi ne dai, it's a startup company. To sunan shi
Yanzu aka fara shi, da alama da ke baturiya ce, sirri da gaske.
So an fara shi ne irin Habu Tech Solution. To a lokacin da CEO ɗin namu ya zo,
Shi mai kula da kamfanin shugaban.
Yawwa, eh, sai yake mun magana akai gaskiya ana son za a yi wani project haka da za mu yi, V-Doctors. To a lokacin da yake mun bayanai, shi V-Doctors ɗin a ɓangaren wannan ne AR da VR. To da yake mun magana irin za a samar da ba sai kin je wannan ba, ba sai kin je asibiti ba. Daga gida za ki ga likita, idan kika gan shi ya gaya miki magungunan da kike so.
Ki faɗi ke ma matsalolin ki.
Yawwa, ki faɗi matsalolinki, maganin ki a turo miki shi ta email ko ta message, shi kan shi kuɗin ta can za ki tura musu.
Duka da kina kwance a gadonki za ki gabatar da komai.
Kina kwance Yawwa, za ki gabatar da komai, hatta shi kanshi maganin idan irin akwai nearest pharmacy daga nan, to irin za ma a yi miki ordering maganin.
Kawai sai dai a kawo miki ƙofar gidanki.
Yawwa, za ku a kawo miki shi har cikin gidanki. To irin a lokacin da ya zo sai yake mun bayani akai, sai na ce mai okay, to shi kenan na ma gane. To irin to sai na fitar da shi duk ɓangaren da ake so, likitan da zaki gani da komai da tunda za mu yi intelligence ne.
To fitarwar yanzu a daidai wannan gaba, bari in miki wata tambaya. Shi fitar da wannan bayanin shine UX ɗin kenan?
Yau, a'a.
Ko kuma shine UI?
UI shine wannan zanen da na fitar na kowane ɓangare na wannan project ɗin. Shi kuma UX ɗin shine tunda ai kin ga sai na fara zanen na fitar da shi. To UX ɗin shine kin ga tunda na yi zai zamo a gaske, zan fitar da shi ne ya zama into reality.
Eh, shine Saka shi a aikace.
a zahirance. Yawwa, a aikace, to shine UX ɗin.
To ita wannan fasaha ta UX da UI, yaushe aka fara ta a duniya gaba ɗaya?
To a gaskiyar magana dai lokacin da aka fara wannan tun early 90s. A lokacin aka fara. Akwai wani Donald Norman.
Ƙarni na 90 kenan ko?
Yawwa, akwai wani Donald Norman. To shi kuma he's a cognitive scientist.
Za ki ɗan dinga mana Hausa fa.
To shi kenan. To shi ya fara fito da shi. To a lokacin ya yi joining wani team ne na Apple. To da ya joining team ɗin Apple ɗin, to sai ya zama ɗaya daga cikin staffs ɗinsu.
Ɗaya daga cikin ma'aikatansu.
Yawwa. Sai ya zama ɗaya daga cikin ma'aikatansu. To da ya fitar da shi, dan akwai ma wani littafi da ya fara yi ana ce mishi wana The Design of wana Everything Design. To shi wannan littafin lokacin an yi publishing ɗin shi ne a 1988.
An ƙaddamar da shi.
Eh, an ƙaddamar da shi a 1988. Sannan kuma shi wannan UI ɗin, ai asali ma farko ba UI, wannan ba UI ba ne ba suna. Asali graphic user interface ne. To yawa shi aka fara fito da shi.
Daga baya ne sai aka canja mishi suna kenan.
Yawwa, daga baya sai aka canza mishi suna sai ya koma wannan UI ɗin. Kuma shi wannan UI ɗin, wannan Alan Kay, yawwa, da shi da ragowar researchers ɗin su suka fito da shi.
Masu gudanar da binciken.
Yawwa, su suka fito da shi a 1981. To da suka fito da shi a 1981, to lokacin da kuma sai suka yi invented shi, akwai wata wannan computer Lisa. To a ciki aka fara wannan, a ciki aka fara saka shi. To a lokacin da suka saka shi a 1983 ne. To shi
Shekarar 1983 kenan.
Yawwa, to shi kuma wannan UX lokacin da Donald Norman ya bashi suna, ya bashi suna ne a 1995. To a wannan lokacin ya bashi suna.
Muna lokacin an haife mu ko ba a haife mu ba. Menene bambancin shi wannan UX ɗin da kuma UI?
Yawwa, shi bambancin wannan UI ɗin shine a duk lokacin da, kamar a baya da na miki bayani, a duk lokacin da kamfani ko kuma wani team haka suka fito da wata fasaha, to shi wannan UI ɗin idan kika zo kina yin bayani a kan shi, to shi ya san zai fitar da shi ya yi zanen duk wani abu da kika faɗa. To wannan zanen da zai yi, to shi ne wannan UI ɗin. Shi kuma UX ɗin shi ne zai fitar da shi ya zamo a gaske. To shi wannan UX ɗin zai kasance duk lokacin da kika zo kina yi wa mutum bayani akan kasuwancinki. Kin san mutane.
Gaskiya.
Wani ba zai zauna ba ya ce miki ai sai ya ji baki ɗaya wannan bayanin da zaki. To wani kawai shi wannan design ɗin da aka Yawwa, shi kawai zai gani.
Eh, yanda kika tsara abin shi ne zai ja hankalin shi har ya je yana son abin.
Yana gani, to shikenan gabaki ɗaya ma fahimci ma me kike magana a kai, saboda abin ai zai zamo kamar a prototype ne. Shi kuma prototype kamar sample ne, irin model haka.
To idan muka dawo kanki Malama Halima Baturiya, ita wannan manhaja, ita wannan fasaha ta UX da UI, me yasa ke kika zaɓe ta?
A
Tunda akwai fasahohi da yawa, akwai ɓangarori daban-daban, ke me yasa kika zaɓe ta?
So Dalilin da yasa na zaɓi wannan UI UX ɗin, a gaskiya yana kuma taimakawa ne wajen bunƙasa kasuwanci a ɓangaren kimiyya. Sannan kuma a duk lokacin da na fara wannan zanen, yana ƙara buɗe mun ƙwaƙwalwata ne. Kin ga yau in ina yi, gobe in nai, na yau da nai, yau idan nai, gobe idan nai, na goben da zan yi kin ga ai zai fi na jiya da nai kenan. So shi yasa gaskiya ina son UI.
Tun yaushe kika fara ita wannan fasaha ta UI da UX, kuma wasu irin ayyuka kika samar da su?
Eh, lokacin da na fara, lokacin ina makaranta ne. To akwai wani coursemate ɗina haka da ya zo sai yake mun magana, wani project ya fito, sai yake ce min ai gashi gashi ga abin da zai faru, irin sai ya mun bayani akai. Da ya mun bayani akai sai na ce mai to shikenan. Sai da na koma gida sai na yi tunani, sai na ce to bari na gwada dai na gani. To shikenan, da na gwada na yi, washe gari sai na zo. Da na zo makaranta sai nake nuna mishi, sai nake cewa eh ai gashi nan waye waye. Sai ya ce kai, sai ya ce amma gaskiya Halima abin yayi ni ban ma ɗauka ba.
An yi mamaki ba sanar zaki haka ba.
Yawwa, eh, a Eh, a lokacin da na gaya miki zai tafi da wuri. Kuma kin ga wannan shi UI UX ɗin a gaskiya yana irin kai ka zama ka ɗau lokaci kamar na shekara 2 haka ki koya. Wani kuma har shekara 6.
Ya danganta da fikiran mutum.
Ya danganta irin yawwa eh, yanda mutum zai ɗauka ya yi shi.
To Malama Halima, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora.
To shikenan.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka da sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gidan talabijin na Tambarin Hausa TV, murucin kan dutse da bai fito ba sai da ya shirya.
Tashar Tambarin Hausa ta kasance fitacciyar tashar Hausa zalla irin ta farko ta ƙasa da ƙasa a duk faɗin duniya.
Manufarmu har kullum ita ce samarwa da masu amfani da harshen Hausa ingantattu tare da nagartattun shirye-shiryen harshen Hausa.
Labarai da rahotanni da ɗumi-ɗuminsu.
Tashar Tambarin Hausa mun tsaya akan sanin makamar aiki.
Samar da sabbin dabarun aiki.
Yin mu'amala ta gari, nuna halayyar dattako.
Da kuma aiki da manufa.
Tambarin Hausa, tasha ta ƙasa da ƙasa, amon gaskiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Masu kallon mu, barkamu da a cikin shirin kimiyya da fasaha na wannan mako. Idan yanzu kake riskar shirin namu, muna tattauna akan maudu'in UI da UX wacce muke tare da masaniya Halima Sani Lawal Indaba. Malama Halima, duba da yadda arewacin Najeriya yake, su kansu mazan idan an duba su ba su damu da abin da ya shafi fasaha ba ko kimiyya. Za ki ga makaranta ma ɗalibai ba su damu da neman ilimi na kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. To ke me baki ƙarfin gwiwa ga ki mace har kika tsinduma cikin wannan abu, gashi har kin yi nisa?
To, abin da ya sa gaskiya na shiga cikin wannan abun shine idan kika tsaya kika yi nazari a kai, yanzu za ki ga yawanci ma duniya ga baki ɗaya komai ana son a mai da shi ne ɓangaren technology. Shine tunda komai za ki ji an ce an canza, har ma irin lectures in class ki ji wani ma malamin zai ce miki dai to online ne da komai.
Eh, ka je ka duba abu kaza a shafi kaza.
Yawwa, to shine, to gaskiya shine abin da ya fi jan hankali na. Sai na ce to shikenan, na ce tunda haka ne, sai na ce to ni ma bari na ba da wata wannan gudunmawar tawa a wani ɓangaren.
Da yawa a wannan zaure namu zaki ji su kansu mazan suna ƙorafi idan sun fara samar da abu na fasaha a unguwa ko abokai. Zaki ji wani ma a gidanku yana cewa ai hauka kake, ai ba za ka iya ba, ai kaza ai kaza. To ke kin taɓa tsintar kanki a ɗaya daga cikin wa'innan, ko kuma kin samu goyon baya a gida da kuma dangi da abokai da ƙawaye gaba ɗaya?
To a gaskiya dai na taso inda gaskiya da mamata da baban da dai duka 'yan uwana, a duk lokacin da kika ɗauko abu za su yi supporting ɗinki ne a kai.
Za a baki ƙarfin gwiwa da goyon baya.
Za su baki ƙwarin gwiwa. Ko da a ce ya kama irin in kika zo kina anya kuwa zan iya ko dai ba zan iya abin nan ba, za su ƙara miki ƙwarin gwiwa, za su ce miki eh ki yi. Za ki iya, tunda har ma zai ta kai ta kawo sai a ce to bari a baki labarin wane.
Za ki iya.
Ai shi ma daman kuma daman ba za ka taɓa tashin farko ba ka ce za ka yi abu ya ɗauku, dole sai ka fara a hankali a hankali har ka zo ga cimma nasara a kai. Shine.
To wani abu kike so ki cimma da ita wannan duniyar fasaha da kika shigo cikinta, me kike so ki cimma?
Gaskiya dai ina son na cimma abu da yawa.
Eh, kamar me da me kenan?
Gaskiya dai ina son irin na taimaka wannan abun, kuma ina son na yi shi gaskiya ya zamo ma irin na yi suna a kai.
Ki fice a san ki.
Yawwa, duk inda na je eh zan iya Har tunda kinga akwai irin competitions da ake yi, Yawwa, gasanni da ake yi.
Gasa da ake sawa.
To kinga in kana yi yau da gobe, yau da gobe, har zaka kai wannan matakin ma da za a ce ma ga baki ɗaya ita ƙasar da kake ma zaka jagoranta.
Wakilce ta.
Yawwa, ko kuma a ce yau gashi ma abin da ɗan ƙasa wane ya fito da shi, duk duniya yanzu shi ake amfani da shi.
Gaskiya. Malama Halima, idan muka koma kan gundarin maudu'in da muke kai, waɗanne dalilai ne duniyar fasaha take buƙatar ita wannan fasaha ta UI da kuma UX?
A gaskiya abin da ya sa duniya ta buƙaci wannan UI da UX ɗin saboda bunƙasa kasuwanci. Sannan kuma yana taimakawa mutane suna fulfilling needs ɗinsu, suna cika burikansu akan abin da suke so. Saboda wasu lokutan mutum zai zo miki ya kawo miki abu ya gaya miki. Idan ya gaya miki, wani zai zo zai gaya miki ne, shi a nashi tunanin zai ga kamar cewa abin ba zai yi To amma idan kai ka fitar mai da shi, sai ya
Ba zai yiwu ba. Ko kuma masu ilimin ko sai ku fitar mai da abun kuma a aikace ya gan shi.
sai ya ga ma ai abun har ma ya wuce ma yanda Tunanin zai same shi.
Yanda yake tunani. Ko za ki ba mu misalan waɗannan UX ɗin da UI a duniya wanda idan kika kama suna masu kallo za su fahimci eh fa ga asalin abin da yake nufi? Kin san yaren naku na fasaha yana da wahalar fahimta.
Akwai ga Apple. Company ɗin Apple. To ga kuma company ɗin Samsung su ma. Sannan kuma ga kin ga Nokia, shi ma kin ga tsohon company ne. Ko amma dai still kullum yana ƙara upgrading abubuwan su. Sannan ga kuma company ɗin su Itel, gashi nan kamfanonuwan dai suna Eh, suna nan da dama.
Suna nan da yawa. Ta waɗanne hanyoyi shi wannan fasaha ta UX da UI za su taimaka wa tattalin arzikin ƙasa Najeriya, duba da ƙasar mu ƙasa ce wacce take tasowa?
So ta hanyoyin da zai taimaka na wajen tattalin arzikin ya ƙaru shine kamar yanzu in kika ga misalin wannan e-naira ɗin da aka fito da shi, to da a ce matasanmu an taso ana karɓar abubuwan da ake yi.
Idan aka samar da sabon abu.
Yauwa, aka samar da sabon abu, yanda in ka koya kai ma za ka koyar, wanda ka koyarwa shi ma zai koyar. To haka kinga zai tafiya, zai ya tafi daga wannan zuwa wannan. To wannan kuɗin da za a ɗauka a kai wa 'yan foreigners su yi, kamar yadda aka yi da wannan e-naira aka fitar da shi haka waje suka yi, da irin a ce a kinga a cikin gida aka zo aka samu waɗanda suke da irin wannan fasahar aka ba su suka yi designing ɗin wannan, kinga shi ma ai kinga mun samu ƙarin tattalin arzikin mu. Kinga aka ce a ba na waje, gaskiya gwara a ce an ba na cikin gida.
Kuɗin shiga To idan muka kalli ƙasar mu, duba da kafofi na fasaha ba su yawaita ba, saboda idan muka zo nan Kano ma cibiyoyin fasahar za su irgu, ba su da yawa. Me za ki ce game da a ce za a samar da wa'innan kafofi na koyon shi wannan ilimi na kimiyya da fasaha?
A gaskiya idan aka ce za a kafa wa'annan ƙungiyoyi inda za a je a
Koyi shi wannan ilimi.
Yawwa, a gaskiya za a yi abu ne wanda yake da matuƙar amfani da kuma mahimmanci a cikin rayuwa, saboda a yanzu idan kika lura akwai mutane da yawa irin bare irin idan kika duba irin na ƙasa haka, wasu talaka, wani ma kinga zaki ga kuɗin makaranta ne zai sa shi ba zai shiga makaranta ba.
Sosai.
Amma kuma ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, Yawwa, zai ma yi ya ma wuce wanda yake tafiya.
Yana da fikira da baiwar.
Amma idan aka fito da wannan hanyar kuma aka rage kuɗin shiga wannan, to zai ba wa mutane da dama samu su shiga, tunda ai idan aka buɗe za a amfani mu ne da al'ummar da kuma ƙasar baki ɗaya.
Me za ki ce game da masu baiwa irin ku, masu ilimin fasaha daban-daban, amma kuma wanda suke amfani da baiwar a baibai, wanda suke kutse cikin al'amuran al'umma da gwamnati, me za ki ce game da su?
To a gaskiya dai abin da zan ce musu shine gaskiya duk abin da za ka yi ka tsarkake niyyarka akan yi. Ba wai don ka samu Allah ya baka baiwa akan ka yi abu irin haka ba shine zai baka dama ka cuci wasu ko ka cuci wa'yansu, tunda wani baka san ta wani hali ya samu ya samar da wani abin da ka zo ka cutar da shi akai ba. To da za mutane za su gane duk abin da za su yi, su yi tsakaninsu da Allah. Ita kanta sana'ar da suke buɗin da za su fara samu, su kansu ba ma za su san ta inda ya fara fitowa ba, saboda wannan tsarkake zuciyar tasu da suka yi.
A ƙarshe, wani jan hankali zaki wa matasa wajen neman ilimi na shi wannan fasaha da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, saboda ilimi shi yanzu kullum daɗa buɗuwa yake, kuma rayuwa yanzu nan gaba ma komai dai fasaha ce. To wani jan hankali zaki wa matasa da mata ma irin ki?
To shi kenan, A gaskiya dai jan hankalin da zan yi shine kar mutum ya ce zai kawai zauna ne ba zai tashi ya nemi ilimi ba. Kuma a gaskiya wannan ilimin na ɓangaren kimiyya yana da matuƙar mahimmanci a rayuwa, tunda yanzu ai duniya ce ga baki ɗaya ta canza. Komai so ake a gani ya zama ta ɓangaren technology. To idan muka tashi tsaye, mu ma waɗanda muke ciki muka ƙara tamu ƙwarin gwiwa da gudunmawar a ciki, za ki ga za ma ki ga abin ya tashi, an zo za a ce ƙasar mu ma za a saka ta ita ce ma ta ɗaya a duniya saboda jajircewar 'yan cikin ƙasar. Shine abin da zan faɗa, in ce gaskiya dai mutane su tashi, gaskiya dai a nemi ilimi a kai.
To Malama Halima, muna godiya, da fatan idan mun sake gaito ki wani lokaci zaki dawo wannan fili namu. Muna godiya sosai.
Insha Allah, na gode.
Masu kallon mu duka-duka a nan shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Alawiya Ismail da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya.